Ya ya kamata musulmi ya kasance domin ya rabauta da jin tsoron Allah Subhanahu wa Ta'ala? Akwai waɗansu matakai ne?
Akwai matakai da yawa, wanda na farko shine kamar yadda na fara gaya maka, mutum ya yi abu dan Allah. In kai dan Allah, to za ka samu rabauta. Sannan kuma yana daga cikin siffan mumini ya rinka wato tadabburi, ya rinka karanta Alkur'ani mai girma. Idan yana karatun Alkur'ani mai girma, saboda al'imani yazidu wa yanqus, yazidu bi ta'atillahi subhanahu wa ta'ala wa yanqus bi ma'asiyatillahi subhanahu wa ta'ala. Imani yana ƙaruwa, yana raguwa, yana ƙaruwa da yi ma Allah maɗaukakin sarki biyayya. To kaga idan mutum ya ji tsoron Allah, nan gurin fa zai samu ziyadatul iman. Amma idan bai ji tsoron Allah maɗaukin sarki ba, imaninsa daɗa raguwa zai rinka samun nukusa ne. To idan kana karanta Alƙur'ani mai girma, akwai siffofin wasu mutane wanda Allah maɗaukin sarki yake cewa idan ana karanta musu ayan Allah, sai ya ƙara musu imani. Ka gani, zai ƙara musu imani kuma hadda taqwa. Ga ziyadatul iman, sannan kuma ga ziyada na jin tsoron Allah maɗaukin sarki. Akwai kuma wayanda ana karanta musu Alƙur'ani, qala asatirul awwalin, sai ce wannan ai hikaya ce, labari ne na mutanen farko. To wayannan ba su da tsoron Allah. Shi yasa runguman Alƙur'ani mai girma yana daga cikin abin da yake kusanto da mutum ya ƙara tsoron Allah maɗaukin sarki. Sannan tuna hisabi, ka tuna cewa za a maka hisabinka, ko ka karɓa ta nan hagu ko ka karɓa ta nan dama. To idan ka sa wannan a cikin zuciyarka, shi ma zai ƙara maka tsoron Allah Subhanahu wataala. Sannan cikin siffofi na tsoron Allah maɗaukin sarki wanda zai ƙara ma mutum saboda ya samu sa'adatu darain, ya samu sa'adar duniya da lahira, shine wato ya rinka tuna mutuwa. Duk idan mutum yana tuna mutuwa, ya gani cewa wa'ancan da yana rayuwa da su babu su, sun tafi kuma ba su dawo ba. Sannan ya je ya rinka ziyartar makabarta, ya ga yadda ake ɗauko mutum ake sa shi a cikin rami, a ɗauko itace a jajjera masa, a ɗauko ganye a zuba. Sannan idan da laka ko ɗanka ne ma, sai ya ce can fa bai yi daidai ba, ya karɓo da hannunsa ya ƙara danna maka, a ƙara rufewa, a ɗauko wani ƙasa a ƙara dannawa. To idan mutum ya kalli wannan, ya isa ya zama masa izina, ya yi tafakkuri, wato tafakkur, shi ma ya yi tafakkuri da shi, to shi ma zai ƙara masa tsoron Allah maɗaukakin sarki. Sannan da kuma wato neman wato gafaran Allah maɗaukakin sarki bisa zunubai da mutum ya yi, ya rinka roƙon Allah maɗaukakin sarki, ya duba ce, ya Ubangiji, na yi fa zunubi, kuma gafararka tana wasi'a ce, saboda Allah maɗaukin sarki mai yalwan tuba ne. To in ya ƙoƙari ya matsau da wa'annan abun, to za su sa masa ya samu wato maslaha a duniya. Idan ya koma ga Allah maɗaukin sarki lahira kuma, Allah maɗaukin sarki sai ya sanya shi a cikin gidan aljanna.
TV3, tafarkin rayuwa.